Sarkin adalci, Allah ka datar da mu mu dace. Annabi dan isar isa, dabbobi, bishiyoyi na ambatanka. Waye ya kai ka? Baka da tamka. Allah shi ne kaɗai a can samanka. Sahibul kalbi biddinil Islam, aya Rasulullahi, na ce labbaika. Mutane da aljanu har malakai, annabi mu ma muna yabanka. Dutse da tekuna kai har wata rana, annabi su ma suna yabanka. Zaki gabanka ya zo ya durƙusa, yana tasbihi da ambatanka. Kura dan kai ta ɗauki alkawari ta cika, bishiya ta tafo ta ansa kiranka. In har ka gane shiru ina tinnin rayuwa, akwai mutuwa sannan akwai tambayoyi. Duk nisan kwana ashe ƙarshe na zuwa, in ta tafi za ka je ka ba yadda za ka yi. Biyu aikin nan da kai da kwai ɗaya ne za ka je, kairi ko sharri wanda ya fi nauyi. Wayo wayo zuwan kiyama, an ce a rannan rana da guna, gashi a rannan gabar gaba, ga tashin hankalulluka ba shakka, ga tsananin rana duka take, ƙwaƙwalwa na ta farfasa ba mafaka, ga yunwa ga ishi ga al'ummomi, an shiga damuwa wayo shakka. A rannan uba zai je gaɗa ya durƙusa gaban sayan na maula, zai ce ya ɗa ka tallafa ka agaza ka sharan kwalla, dalla da ko ƙwaya ɗaya na ƙara anawa dan Rasulullah. Sai ɗa ya ce a'a baba, ni ma a yau ta kai na nake walla.
Ya shugaba, kai mini tallafi, kai min ramarka kafin gushewa. Ba ni da ƙarfi ko ba dabara, hakan ya sa nake takewa. Kai mini domin isar maraya, mai ta gaba na zarce kowa. Mai rauni ne kamin sikirfi, a nan gurin nake tsayawa.
Annabi shi ne gatan al'umma, sannan shi za ya ceto ran alƙiyama. Idan ya baka babu mai maka tsangwama, ceto Allah ya lamunce maka nurullah.
Ga takasida mai kirfawa ya nazarta ne, ɗan tawagar ambato na Kirfi masoya ne, tare da Aisha ambato mai ƙauna ne, Muhammad Salisu yana son ka Aminullah. Hubbun Nabi, hubbun Nabi, hubbun Nabi, ya Rasulullah. Hubbun Nabi, hubbun Nabi, hubbun Nabi, ya Rasulullah.
Hubbin Nabi, hubbin Nabi, hubbin Nabi, ya Rasulullah.
Hubbun Nabi, hubbun Nabi, hubbun Nabi, ya Rasulullah.
'Yan makarantar Nurul Islam Tafizul Qur'an Wuro LD su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙasidar ma'aiki. Allah ya biya da gidan aljanna, amin summa amin.